Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya. Akan batun wato sace-sace da kuma kashe-kashe da 'yan bindiga ke yi a ƙasar ta Najeriya. Wanda yanzu haka za ku ji cewa a jihar Zamfaran Najeriya, wato 'yan bindiga sun sace wato kimanin wato mata 30 a lokacin da suke wato tafiya wato wajen biki. Wannan babu shakka ka san cewa 'yan kwanakin nan, ko in ce a jiya, shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci wato jihar Katsina domin duba wato lamuran da ke faruwa, har da batu akan taɓarɓarewar tsaro na wato batu akan hararen 'yan bindiga. Wanda babu shakka duk irin wannan wato hararen ta'addanci na faruwa a wasu jihohin na Najeriya, wanda wato 'yan ƙasar na ganin gazawar gwamnati, da kuma wato jam'iyyun adawa na ganin gwamnatin wato APC a ƙasar ta Najeriya ta gaza. Wanda kuma da a cikin labaran namu za mu je ma wato ƙasar Nijar, Burkina Faso da kuma ƙasar Mali.
Sojojin Isra'ila sun tabbatar da kai hari yankin sojin Siriya bayan ƙungiyar da ke sa ido a yaƙin ƙasar ta ce sun kai sama da hare-hare ta sama 20 a sassan ƙasar.
Syrian state media have reported explosions north of Damascus and
Wakilin BBC ya ce kafar yada labaran Siriya ta ce ababen fashewa sun tashi a arewacin birnin Damascus da wajen kusa da birnin Hama. An kuma ba da rahotannin wasu hare-haren a Latakia da arewa maso yammacin yankin Idlib. Wannan na zuwa ne dai bayan hari ta sama da Isra'ilar ta kai kusa da fadar shugaban kasa a birnin Damascus a jiya Juma'a. Isra'ila ta sanar da sabon shirin rusau a yamma da gabar kogin Jordan da ta mamaye, a ci gaba da matakin da ta ce tana ɗauka kan ƙungiyoyin Falasɗinawa masu ɗauke da makamai.
The latest maps issued by Israeli authorities identify more than 100 buildings.
Wakilin BBC ya ce taswirar baya-bayan nan da hukumomin Isra'ila suka fitar ta nuna za a rushe sama da gine-gine 100 a sansanonin 'yan gudun hijira na Tulkarm da kuma Nurul Shams. Sanarwar ta Isra'ilar kuma ta ce za a baiwa mazauna sansanonin watanni 3 domin samun damar kwashe kayansu. Tun dai daga watan Janairu kawo yanzu sama da Falasɗina 40,000 aka tilasta ficewa daga gidajensu a sansanoni uku da sojin Isra'ila suka toshe a yamma da gabar kogin Jordan. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zargi hukumomin Jamus da sake gina katangar Berlin bayan kiran jam'iyyar AfD da ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi. Mr. Vance ya ce AfD ce jam'iyya mai yawan wakilci a yammacin ƙasar, amma kuma wasu na neman su rushe ta. Kalaman na zuwa ne bayan sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce karawa hukumar leƙen asirin ƙasar ƙarfin sa ido kan 'yan adawa kusan cin amanar ƙasa ne a fakaice.
The country's domestic intelligence agency says the AfD wants to exclude
Wakilin BBC ce shi wato hukumar leƙen asirin ƙasar ta ce jam'iyyar AfD din na son hana mutane 'yancinsu na demokuraɗiyya, kuma hakan ya saba wato ya saba kundin tsarin mulkin ƙasar. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan Shari'a a Bolivia ya ce har yanzu sammacin kama tsohon shugaban ƙasar Evo Morales na nan, kwanaki bayan wani alkali ya ce an yi watsi da hakan. Sai Cecil zai ya jaddada har yanzu sammacin kama tsohon shugaban da aka fitar a watan Oktobar bara yana nan babu fashi. Ana dai zargin sa da hannu a safarar wata yarinya 'yar shekara 15 da kuma ake zargin yayi mata ciki ta haife. Sai dai Mr. Morales in ya musanta wannan zargin, yana kuma son haki tsayawa takarar shugaban Bolivia, duk da cewa kundin tsarin mulki ya haramta masa shiga lamuran siyasar ƙasar. Kotu a Tunusiya ta yanke tsohon firaministan ƙasar Ali Liyad ɗaurin shekaru 34 a gidan kaso kan laifuka masu alaƙa da ta'addanci. Lawyer Mr. Liyad ya ce an zarge shi da kafa ƙungiyar ta'addanci da taimaka 'yan Tunusiya balaguro zuwa Siriya da Iraki domin su shiga ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi. Sai dai kuma ya musanta dukkan zarge-zargen, inda ya ce hakan na da alaƙa da maƙarƙashiyar siyasa. Mr. Liyad inda ya riƙe muƙamin shugaban jam'iyyar El Nahda wadda ta mulki Tunisia na takaitaccen lokaci bayan guguwar sauyin da ta kaɗa a ƙasashen Laraba ta samo tushe daga ƙasar ta Tunisia a shekarar 2011. Ya kuma yi ƙaurin suna wajen sukar salon mulkin shugaba Kais Sa'id. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Da rahotannin daga Siriya ke cewa sojojin Isra'ila sun kaddamar da jerin hare-hare a kusa da birnin Damascus da yankunan arewacin ƙasar. Wannan da ya biyo bayan harin ranar Juma'a da safe da suka kai a kusa da fadar shugaban ƙasa a Damascus ɗin. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Kafar yada labaran ƙasar Siriya ta ba da rahoton samun fashe-fashe a arewacin Damascus da kuma yankunan da ke waje kusa da birnin Hama. Kafofin yada labaran cikin gida sun ba da labarin hare-hare a yankin Latakia da ke yankin gabar arewa maso yammaci da yankin Idlib. Waɗannan su ne jerin hare-haren Isra'ila na baya-bayan nan da ke ƙoƙarin kassara ƙarfin sojojin gwamnatin musulunci ta Siriya, wadda ta ƙwace mulki a watan Disamban bara. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da yanayin da ake ciki, musamman hare-haren sama na Isra'ila a kusa da fadar gwamnati a Damascus jiya Juma'a da Asibahi. Ko da yake Isra'ila ta ce duk wannan yanayi da ake ciki ƙoƙari take na kare tsiraru masu bin addinin gargajiya na Druze da ke fuskantar hare-hare daga mayaƙan 'yan Sunni.
He also condemns Israel's violation of Syria's sovereignty, including the latest airstrikes near the presidential palace in Damascus.
Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya kenan ke cewa Antonio Guterres ya kuma yi tir da keta dokoki da Isra'ila ke aikatawa a yankin Siriya, musamman hare-harenta na baya-bayan na a Damascus. Yana da muhimmanci a kawo ƙarshen waɗannan hare-hare kuma Isra'ila ta mutunta 'yancin ƙasar Siriya, haɗin kanta da wanzuwa. Gwamman mutane aka ba da rahoton sun rasa rayukansu sakamakon rikicin ƙabilanci a wannan makon a Siriya, galibinsu masu bin aƙidar Druze. Akwai mabiya ƙabilar Druze da dama a Isra'ila da ke ba da gagarumin gudunmawa a ayyukan sojojin ƙasar Isra'ilar.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To a Najeriya ma batun har-haren 'yan bindiga ne, inda rahotanni daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ke cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da akalla mata 25 a garin Kurmi na karamar hukumar Maru, waɗanda aka ce suna kan hanyar zuwa gidan biki. Haka ma wasu 'yan bindigar sun yi garkuwa da akalla mutum 19 yayin da suka raunata ƙarin wasu da dama a garin Galadi da ke karamar hukumar Tsafe duk a jihar ta Zamfara. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Al'ummar garuruwan na Galadi da Maru a jihar ta Zamfara sun tabbatar da halin da suka samu kansu na fuskantar jerin hare-haren 'yan bindiga kusan rana ta Allah. Mazauna garin Galadi sun ce jama'a da dama ne ke tururuwa suna gudun hijira zuwa wasu garuruwa na daban domin tsira daga waɗannan mahara. Gama abin da wannan da ya nemi a sake sunansa bisa dalilan tsaro ke cewa.
Dan magana da nake da kai akwai yanzu haka mutum 19 suna hannunsu a tsare, kuma mutum 5 sun mutu, sannan kuma mutum 9 yanzu haka suna asibiti a Federal Medical Center a Gusau, jihar Zamfara. Gaskiyan magana sun dawo da hare-hare, musamman satin ga guda nake gaya maka duk wanda zaka bincika kuma na cikin tashin hankali. In ka kasa kashi uku, kashi biyu duka suna gudun hijira yanzu haka. Galadi suna da ƙauyuka 48 suka hada da Hilinga, Jallakaje, Gidan Arna, Gidan na Babba, inda Lumu, kai ba wayannan bakare har mazaɓar Tsibiri da ke karamar kuma mulkin Maradun tana kan gudun hijira a nan Galadi. Yanzu da abin ya tazara suna ƙara gurgusawa gaba.
Akwai jami'an tsaro a nan yankunan?
Akwai jami'an tsaro, amma muna da buƙatuwa a ruɓanya su lunkin balunkin, saboda gaskiya yawan su ya kasa muna. Suna ƙoƙari ya ƙoƙarin su, magana ta gaskiya, amma yawan su ya kasa muna, magana ta Allah.
Ka ce akalla akwai mutum 19 a hannun su waɗannan 'yan bindigar, ko sun kai ga tuntuɓar 'yan uwan waɗannan mutane?
Kawo yanzu ba wani wanda ana da shi a waya. Ba wani magana da muka yi da su a waya. Ita kanta gwamnatin tarayya da ita kanta gwamnatin jiha, inda su ne uwa ma ba mama akan abin da ya shafi harkar tsaro. Gwamnati ne wanda da haƙƙi da ya kare rayuka da dukiyoyin jama'a a jihar sa. Da ranar farko da suka kawo farmakin nan, ana gama sallar isha ƙarfe 7:40 saura kaɗan kawai sai muka ji harbe harbe gefen gari, kafin ka ankara sun harbe mutum 5.
Hasali ma dai baya ga kisa da garkuwa da waɗannan mutane 19 a garin na Galadi da ke ƙaramar hukumar ta Tsafe, a garin Maruma wanda ɗaya ne daga ƙananan hukumomin jihar ta Zamfara, 'yan fashin dajin sun yi garkuwa da wasu mata fiye da 20 tare da ƙarin wasu jama'a daban domin neman kuɗin fansa. Wannan magidancin ya ce da ƙyar suke ganin wayewar gari daga yamma ta yi.
Wallahi magana gaskiya ce, haka take. Sun ɗebi mutane, sun kaci mutane daidai yadda suka so su yi abin da suka so su tafi. Maru ta zama kusan hedikwata ta su waɗannan barayi. Duk lokacin da sun ga damar shigowa za su shigo kuma su yi cikaransu babu baka. Su shigo ta gabas, su shigo ta yamma, su shigo har tsakiyar gari, sun saba shigowa kuma su ɗauki mutane. Da dai zaran rana ta yi yamma hakan ga to kowa hankali ne ba kwance ba.
Sai lokacin da kuma an ka kira sallah asuba, sannan mutane za su ɗan walwala. Ai da zarar maraice ya yi, wasu ba su zama cikin garin Maru. Yanayin yadda suka shigowa suna shigo gari, gaskiya ba nesa suke da mu ba. Sannan dabbobin su inda suka cin gajiyar, ai za ka ga wani lokaci har kusan ƙarfe 4 suna cikin gari suna mana illa. Kuma da ƙarshe za ka ga sun ɗauki mutane sun kai su haddaba, kaga kenan kusa suke.
Na tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara, ASP Yazid Abubakar, ta waya, amma kiran baya tafiya, na kuma tura masa gajeren saƙo. Ko a kwanan nan ma 'yan bindigar sun kashe babban limamin garin na Maru tare da wasu 'ya'yansa. Kazalika wasu rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindigar sun sake kutsa kai garin, inda suka kashe akalla mutum 28 baya ga ƙona shaguna da kwashe dabbobin jama'a da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To, hukumar kwastam a Najeriya ta musanta zancen da ake yi cewa wai za ta dawo da nau'in harajin nan na kashi 4% na shigar da kaya cikin ƙasar wanda ake kira da FOB da kuma aka ɗage aiki da shi a 'yan watannin baya. Al'amarin da hukumar ta ce ko da za a ci gaba da aiki da wannan haraji, sai an zauna da dukkan masu ruwa da tsaki a tattaunawa da su domin a fahimci juna da kuma yadda za a aiwatar da harajin. Abdullahi Aliyu Mai Wada, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta kwastam, ya yi ƙarin haske a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Daga farko mun taɓa fitar da sanarwa akan dakatarwa na shi karɓar wannan kashi 4 na abin da ake kira FOB a turance, free on board, da ake amfani da shi ake karɓa domin gudanar da hukumar. Doka ta hukumar kwastam ta ba da damar a karɓi wannan kuɗi. So amma lokacin da aka samu ƙorafe-ƙorafe daga al'umma, an dakatar da wannan abu, aka ce sai an koma teburin shawara, an zauna da su masu ruwa da tsaki, sannan kuma gwamnati ta ba da dama a haka, sannan za a yi haka.
To sai kuma gashi masu masana'antu da sauran masu ruwa da tsaki suna bayyana fargaba cewa za a dawo da karɓar waɗannan kuɗaɗe.
To ai an ce an dakatar da abu, ba ci aka an yi kansilin ba. Sannan kuma idan za a dawo da shi, abin da muka faɗa shine za mu zauna da duk wanda suke da ruwa da tsaki su fahimci menene wannan abin, ya yake, me dalilin karɓar shi, sannan menene tasirin karɓar wannan abun a wajen ita hukumar da kuma al'umma gaba ɗaya.
To ma sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na daren yau. Wanda din ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinda samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mu gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.